Baba Suda, Sarkin Labari.
Ana kukan targaɗe sai kuma gashi yanzu kara ta samu. An gama jin kiɗan janaral, yanzu kuma ana jin kalangun Tinubu. Gwamnati ta cire hannunta akan man fetur, ya fara gudun da babu kamuwa, ita ma dala ta bi shi.
To yanzu gwamnati ta daina ba da subsidy na dala.
To fa yanzu ko kunu da safe, tuwon masara ko na dawa da daddare, sai mai gidan da ya shirya.
A sai wanda ya shirya, saboda ya yi tsada. Geran gaba ɗaya da dawar. Masara buhu ɗaya ma 45,000 ce. To kawo ku tafi ƙarfin talaka.
Shi kuwa wani direban a Daidaita Sahu, bayan ya sha mai ya gama aikin manya ƙone. Da ya irga cinikin da ya yi, ya samu ƙarin 300 ta hau kai.
Bayanin riba hawa ya kalilan, sai ka ƙara fitar da wasu kuɗin, ka ƙara zuba ma, to kuma kafin wannan lokacin ka ƙara ƙone ma.
To su ma matan sarakan yawo, ana batun saka wa ƙafa sasari, wai yanzu su sun ma arolin zami sun saka wa ‘'yan ƙafafuwansu, babu zancen yawon.
Ai dole kowa ma ya sa ƙafarsa linzami ya zauna a gida, nan da nan za a ce maka 300.
To shi ma dai fitaccen mai kuɗin nan na duniya, amma a shafukan sada zumunta, wato sarkin kiran gangaliyan Alhaji A.A. Rufa'i mai siye Kano da duniya gaba ɗaya. Yanzu shi ma ya ce wai kasuwa zai koma ya kama sana'ar gwangwan.
Eh, ina siyar da ƙarafuna har sababbi ina siyarwa. Al'umma su taya ni da jaje.
Tabɗijan, lalle fa al'umma ku zo a taru don a taya shi jaje, shi ma yanayin ya wuce da shi, ko kuwa dai zancen na dawanau ne ya tabbata. Amma dai idan kuka biyo mu zuwa cikin shirin, maji warwarar zare da abawar al'amarin har ma da sauran waɗancan kanu da ma ƙarin labaran da suke cikin shirin, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a. Daidai lokacin da ake ci gaba da taka rawar kiɗan sabuwar gwamnati mai kamawa, ana rawar ana yin kuka. Ko da dai kukan na targaɗe ne ba a gama shi ba, kuma sai kara ta samu. Amma dai gabanin mu fara taza da tsifa akan al'amarin, ku zo mu yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga hakimai daga tai da masu unguwanni da su ba sabon kwamandan hukumar Civil Defense haɗin kai domin tabbatar da gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓa sabon kwamandan hukumar Civil Defense ɗin, Muhammad Lawan Falala, da ya ziyarce shi a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce aikin da hukumar Civil Defense ɗin take yana da matuƙar muhimmanci wajen kula da rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da wasu manyan kusoshi a ƙasar nan domin kammala tsare-tsaren yadda za a gudanar da rabon kayan tallafi domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Shugaban ƙasan ya gana da mataimakin sa Kashim Shettima, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da wasu gwamnonin jihohin ƙasar nan. Shugaban ƙasan yana ci gaba da tattaunawa ne da manyan jigajigai a ƙasar nan kan yadda za a farfado da tattalin arzikin ƙasar nan wanda ya shiga wani hali a dalilin cire tallafin man da aka yi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Mukutar na Ɗanbatta da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda ƙarami da kuɗi a gida yake komawa babba.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda.
A gaskiya ni dai ba zan nuna bambanci akan ‘ya'yana ba, don wani ya fi arziki, wannan kuskure ne, saƙo daga Sagir Saga ‘yar gaya. Baba Suda, wallahi haka ake yi, za ka ga idan kana da kuɗi a dangi ba ya kai, saƙo daga Hassana Haruna ɗan zaki ƙaramar hukumar Gezawa. Allah ka raba mu da kwaɗayi irin na wannan zamani, tabbas kuɗi su ne mutunci a wannan zamanin. Saƙo daga Muhammad Muttaka Dawakin Dakata. Baba Suda kenan, kuɗi masu gidan rana, ai yanzu kuɗinka shine girmanka. Saƙo daga Abba Gemu ‘yar gaya. Abubakar Sheka babban layi cewa yake, idan ka ga haka to iyayen zamanin nan ne, amma iyayenmu na da za ka ga ba haka abin yake ba. Yanzu mai kuɗi shine babba, an manta da Allah shi yake azurta wanda ya so. Saƙo daga Alawiya Tudun Fulani. Za mu karkare da saƙon Musa ɗan bawa kura fegin Malau, inda yake cewa, ni a ganina don ina da kuɗi bana so a ringa bani girma, in dai ni ne ƙarami.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda ake kukan targaɗe karaya kuma ta zo ta sama yanzu. Domin dai a da mutane suna jin kiɗa da waƙar janaral ne suna taka rawa dan dole, amma kuma yanzu sai gashi an samu wani ci gaban na daban, an samu sauyin gwamnati, mutane suna ta murna. Da zaton wai maimakon ana rawar kiɗan janaral ana yin kukan dolan, za a koma a warwasa a ringa nishaɗi ana dariya ana jin daɗi. Amma ga mamakin al'ummar, gwamnatin tana zuwa sai ta ce ta janye tallafin man fetur. Tabɗijan mutane suna ta koke-koke da fargabar za a shiga wani hali mara daɗi. To wai ashe ma so mun taɓi ne yanzu ne ma ka fara. Domin tun kafin a ci Talata da Laraba sai gashi manya sake ƙara kuɗi zuwa gaba. Daga 500 ɗin da ɗoriya ya koma 600 har da ɗoriya a kai, kaga tafiya ta tafi kenan. Daga kiɗan janaral ɗin da ake ji yanzu kuma an fara jin kiɗan kalangun Tinubu, kuma haka dole ake taka rawar kiɗan ana yin kuka, babu yadda za a yi. Kukan targaɗe da ake yi ya rikide yanzu kuma karaya ta samu. Domin dai ko mai fashin baƙi kan tattalin arzikin ƙasan nan Dakta Abdulsalam Muhammad Kani ya ce, kukan targaɗen ake yi karayar kuma ta samu a yanzu. Domin gwamnati ta fice daga fetur ya fara gudun da babu kamuwa. Sai kuma gashi yanzu ita ma dala ta tashi, gwamnatin ta cire hannu a cikinta.
To yanzu gwamnati ta daina ba da subsidy na dala, domin a da ɗan kasuwa in za ka shigo da kaya za ka iya bi ta hannun babban bankin ƙasa su san nawa kake buƙata sai su tura wa kamfanin dala ɗin. To amma yanzu gwamnati ta ce duk wani wanda yake son dala ka je ka neme ta a koma ina ne. Jiya ana magana 780 da wani abu, yanzu ta kai 800 da wani abu. Saboda haka kawai a taƙaice matuƙar buƙatar da ake yi, Najeriya ƙasa ce da komai zuwa ake a kashi daga waje. To tunda komai shigo da shi muke, kullum za mu ta tafiya neman dala mu canza naira zuwa dala don mu je waje mu shigo da wannan kayan.
To fa yanzu ko kunu da safe, tuwon masara da dawa da daddare, sai mai gidan da ya shirya.
A sai wanda ya shirya, saboda ya yi tsada. Geron gaba ɗaya da dawar. Masara buhu ɗaya ma 45,000 ce. To kawo ku tafi ƙarfin talaka. Abincin talaka ne amma yanzu ya fi ƙarfinsa.
Yanzu sai yaya kenan?
Mafita kawai za mu nema gurin Allah. Kunun ma ba sosai to yake shawuwa ba. A dai kawai dai in an haɗa sai to sha haɗa shi da ruwa kawai a sha.
To wani magidanci ma da jakada Abba Usman Jibril ɗan Tofa ya ci karo da shi yana fagauniya.
Wai ashe aikin ƙarfi ya fita nema bai samu ba, bayan kuma a gida ga yara tara da matar suna jira.
Idan Allah ya sa ka samu, to idan baka samu ba dole kai haƙuri. Amma ranar ta yanzu ko a yau na je gida guda uku ina neman aikin da zan je in samu, babu. Ni yanzu matata ɗaya, ina da 'ya'ya guda tara, duk da ni ta zama 11 kenan. Za ka ma magana da muke yi ban karya ba. Kaga mu kuma inna Allah ya taimake mu muka riƙe talaucin mu, ba za mu zo mu ce za mu sa rai da lalle sai mun ciro kayan wani mu zo mu ci da iyalin mu ba, haramun din sai ta yawa. Gara ka tsaya a halak ɗinka, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Duk waɗannan shugabanni da muke tare da su, ba wai da masu kuɗi, ba wai cikakken taimako muke samu a gurin su ba, sai kai wata 2 wata 3, kai wallahi tallahi wani ma sai ka shekara sai dai ya daga maka hannu.
To shi kuwa wani direban a daidaita sau bayan ya sha mai ya gama aikin manya ƙone, da ya irga cinikin da ya samu ƙarin 300 ta hau kai.
Bayanin riba hawa ya kalilan, sai ka ƙara fitar da wasu kuɗin ka ƙara zuba ma, to kuma kafin wannan lokacin ka ƙara ƙone ma. Fasinja ma ba sa hawa yanzu, da ma za a hudin da sauƙi, gurin 100 ɗin ka je a 100 ɗin da sauƙi, to gurin da za ka ɗauka 100 ka wuce shi ma baka ɗauki kowa ba. Na juye risal ne na ya ƙare kawai, na zo inuwa na samu inuwa ne kwanciya ta ne bacci, to ya mun kwanciya hankali. Ni ba balan nake ma handin kaina ne, amma yana tausaya masu balan tsakani ga Allah.
To shi ma wani da ba nasa ba ne babur ɗin balas yake biya, da ya cinikin ya gama bayan ya zuba man fetur ɗin ya irga kuɗin ya tarar 500 ta ƙaru.
Yau na sha mai ya kai na 5,000 da kusan 500, kuma abin da ne gaba ɗaya da shi naira 500 ce ta ƙaru. Ina biyan balas, ba abin da za mu ce dai mu roƙi Allah kuma wannan. Kuma gaskiya sakamakon wannan tsadan mai, fasinja ka ce za ka ƙara musu kuɗi su nuna ma yau da gobe rayuwa, dole haka muke haƙuri. Yanzu a yau ɗin nan ba kowa ba ne yake ma ƙari, kowa sai ya gaya ma yau, wani ma ya zo ma ba ma kuɗin.
To su ma dai mata sarakan yawon bini-bini, ana batun saka wa ƙafa sasari, to su sun gaya wa jakadun su dama Ramlat Labaran Tanko da Salma Hamisu Musa cewar, wai su yanzu ma sun aro linzami sun saka wa ‘'yan ƙafafuwan yawon nasu.
To yanzu ai a daidaita sahu kuma ai dole kowa ma ya sa ƙafarsa linzami ya zauna a gida. Nan da nan za a ce maka 300, wurin da za ka je 150 ya koma 300, zuwa da dawowa 600. Ai gwara ka zauna kuma ka ci abinci a cikin gidanka, zumuncin sai ka sa kati kai waya, in jaje ne ka yi, in Allah ya sauwaƙe ka yi, in Allah sanya alheri ne ka yi, tunda rayuwar haka ta koma sai mu ga abin da kuma Allah zai yi nan gaba. Amma dai yanzu kan harkar hawa abin hawa, mai abin hawan ma wanda yake nasa ne ya ajiye, ballantana kai da zaka fita ka hau haya.
A dai wannan yanayin da muke ciki na tsadar a daidaita sahu, to gaskiya dai fita sai ta zama dole, in ba dole ba ba abin da zai sa ka fita a wannan yanayi da ake ciki. Da me za ka ji da rayuwar tsada ta cikin gida za a ji koko da kuɗin mota za a ji? Amma guri in ba haka mai nisa ba ne ba, zan dan iya trekking a ƙafata na je in dawo, shi ma in ya zama dole.
To mazajen da suke ba da kuɗin motar idan za a unguwa fa.
Yanzu ai abin hawa ma wa'ansu ma sun ashe su ma.
Da kana samun naira 1000 ta ishe ka, yanzu 2000 ba ta ishe ka ba, saboda komai ya tsada.
To yanzu dai magana ma ta riga ta ƙare ƙarshen tika tiki tik. Shi kenan an yi an gama ta ƙare, domin dai ko shi ma fitaccen mai kuɗin nan na duniya amma a shafukan sada zumunta. Wato dai sarkin kiran gangaliyan Alhaji A.A. Rufa'i mai siye Kano da duniya gaba ɗaya, shi ma ya ce yanzu kasuwa zai koma ya kama sana'ar gwangwan.
Eh, kasuwa zan koma. Ina sayar da ƙarafuna har sababbi ina sayarwa da kayan sola.
A ina ne shagon ka yake? Watakila ma ko kwastoma za su so, kaga sai mu fare maka talla.
A Goron Dutse in ka zo ka ce a nuna ma Sharu Ibrahim, nan shagona ne, ko in ka je kasuwar Kurmi ka ce a nuna maka Sharu Anas, za a nuna ma wajen. In baya nan ka ce a nuna ma Sharu Habu Rawul, za a nuna ma shi.
Da wane suna aka fi sanin ka a kasuwar?
Abin da aka fi sani na a kasuwar da Rufa'i, ko kuma ka ce AA Rufa'i, ko kuma ka ce Bilget.
To a baya dai an sha ganinsa a shafukan sada zumunta daga an ce masa sannu sai ya ba da kyautar miliyan 50-50, har ma kuma yana siye Kano da Abuja da duniyar gaba ɗaya, domin shi a lissafin kuɗin sama ya fi na kowa.
Saboda shi gangaliyan gangaliyan da awwaliyan awwaliyan ɗinsa ma bai san iya yawansu ba, kai har ya ma riga ya siye BUA da Ɗangote.
Wannan maganar gaskiya ce. Min da kamfanonuwansu da Dangote da Buwan, amma ni dai yanzu kuɗi na na mallaki awwaliyan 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 tiliyan tiriliyan tiriliyan.
An ba ku miliyan 50 50, an ba ku miliyan 50 50.
To wani ɗan uwansa dai Bashir Muhammad Sani ya ce wai duk irin waɗannan abubuwan da yake yi daga layin wajen Dawanau suke zuwa.
Yanzu haka yana karɓan magani a asibitin psychiatry da wannan shine katin shi. Su tarin mutane gaskiya ba su sarrafa yana da lalurar ƙwaƙwalwa ba. Sun ɗauka kawai mai wasan barkwanci ne. Shi yasa mutane suke yawan ɗaukan sa suke sa shi a social media ake tallata shi. Yadda lalurar take, masana sun gaya mana cewar larura ce wacce mutum zai iya ji cewar duniyan ma zai iya mallake ta, kamar yadda yake yi a wasu videos ɗin shi za ku gani sai ya ce ya sai Indiya, ya sai ina ne, ya sai wannan. Kuma larura ce wacce in Allah ya sa Allah ya taimaka zai iya warkewa. Haka masana suka ce.
To kuma wai da abin nasa bai ma kai haka ba, wasu ne suke kasuwanci da shi suke ƙara tunzura shi.
Da tunziri, da ba haka yake ba wallahi. Zai je ya siyo abin sa ya zo ya gyara siyar ya samu 100 200. A yanzu banda wannan lokacin da ɓata gari suke ɗaukan su kai shi wani waje su samu kuɗi da shi. Dan bana ji mutum zai zo da hankalinsa kawai ya ɗauki Rufa'i kawai ya tafi da shi tun safe har dare, ya zuba mai a mota yadda yanayin ake mai ɗin nan ake, a ce ya ji ya da shi kuma gobe ma ya kuma zo ya ɗauke shi. Dole ka san akwai benefit da yake a cikin yawace-yawacen da.
To yanzu dai sun ce ta yanke ta gille kada wanda ya sake ɗaukan musu ɗan uwa ya saka shi a shafukan sada zumunta, a bar shi ya je Dawanau ya karɓi maganinsa.
Babban roƙonmu da wanda suke ɗaukan sa a bidiyo, da Allah muna shawartar su da su daina haka, saboda a yanzu magana da nake ma human right tana cikin matsalar yaɗa shi da suke da ɗaukan su je su mai videos su samu kuɗi da shi, kuma hukumar tsaro ma tana da wannan bayanin. Don haka ina kiransu da su daina wannan abun, in ba haka ba kuma doka za ta yi aiki a kansu.
To shi ma dai ya ce a taya shi da jaje mai awwaliyan awwaliyan da gangaliyan gangaliyan zai koma kasuwa sana'ar gwangwan.
Na mutane su taya ni da jaje abin nan nima ba na so, sannan kuma Allah ya kiyaye gaba.
Wai addu'a kake so al'umma su yi ma Allah ya baka lafiya ko kuma jaje kawai su ce Allah kyauta?
Gaba ɗaya har Allah ya bani lafiyar su.
Ya batun masu zagayawa da kai suna ɗaukan ka a bidiyo ana kasi kaza kasi kaza?
A'a, ai wannan ba a yi yanzu. Kasuwa zan koma, ci gaba da neman ɗari da kwaba.
Gaskiya a yi maka jaje mai awwaliyan da gangaliyan zai koma kasuwa sana'ar gwangwan, Allah Ubangiji ya ba da lafiya. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai yanzu kafin nakun bari mu fara da yadda aka tafka muhawara a Facebook akan maudu'in. Babban jakada Ahmad Garzali Yakubu, mai mutane suke faɗa.
To za mu fara da ra'ayin Alkasim Isa Sajirano yake cewa to fa ai wannan tsadar rayuwa sai dai Allah ya kawo mana mafita. Rufai Gangaliyan ya kamata a kama sana'ar zai fi maka, Allah ya taimaka. Mu ma watakila idan da harka sai mu taho gwangwan ɗin. Eh mana, daga nan sai sa dariya kuma ya tsewar wata. Edi na Abu suke cewa Baba Suda ni fa Rufa'i ya burge ni, ya nema wa kansa mafita, amma nawa zai fara siyan kilo? Wannan dai tambaya ce. Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi ce Baba Suda ai wannan hali da ƙasar nan ke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah dai ya kawo mana mafita. Coach Ayo ya ce tunda fetur ya falfala da gudu ni ma ban ga ta zama ba, na yi gorin nawa aikin da gudu dan yanzu ta kai ta kai ake yi. Firdausi Ibrahim na Iba ta ce ban ga laifinsa ba tunda an ce mutuwar wani tashin wani, Allah dai ba da sa'a.
Ni kam na yi na'ibawa. Alhaji Dangulu yake cewa komawa ga Allah, istighfari, hailala, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine mafita kawai Alhaji. Adamu Hussein ya ce Allah kawo mana mafita, amma ana ji a jika. Shi ma Alhaji Rufa'i ai ta kansa yake yi. Baban gida Bangis Dan Malik ya ce ƙasa ta kenan, Allah kawo mana ɗauki, musamman talakan ƙasa ta yana cikin wani hali, sama kebur ƙasa kebur, tsakiya kuma guduma. Ma'azan mai cajira ne ya ce Baba su da mu da al'ummar wannan ƙasa muna cikin wani hali wallahi, duk da dai kowa da abin da ya dame shi, amma gaskiya kira na ga hajiya gwamnati ta dubi talakan ƙasar ta. Allah ubangiji ya kawo mana mafita cikin wannan hali, amin. JB Haruna ya ce Baba su da sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki, amma talaka yana cikin wani hali, sai dai mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai ya fashe da kuka ya daɓa haɓa. Alhaji Anas Rabiu ce Baba su da mu dai fatan mu Allah ya mana jagoranci ya sare mana rayuwar, amma ƙasar nan ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baita Abaka Dotse ya ce gaskiya har ga Allah tashin man fetur ɗin nan ya tayar man da hankali ba ɗan kaɗan ba. Mutum yana jiya na gani zumunci zai gagare shi wallahi. Shi kuma Alhaji Rufa'i mai gangalen ya koma sana'a ya fiye masa mutunci a idan jama'a. Wani dai shine iyaka abin da zan faɗa. To suke daga cikin sakonnin rayuwar masu sauraro a kan wannan maudu'i na wannan rana. Sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin mai dala, za kuma mu ɗan tsahirta kaɗan mu huta. Marabanmu. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta bakin kwamishinanta CP Muhammad Usainu Gumel. Ya ce daga cikin rikakkun 'yan daban Kano da suke nema wasunsu sun je sun kai kansu, yanzu saura guda 9.
Da ikon Allah, cikin mutum 16 da muka nemi su zo, mun samu mutum bakwai. To abin alfahari a cikin mutum bakwai ɗin nan shine kowannensu ya zo da wasu yara wanda suke suna jin maganarsu. Wani ya zo da bakwai, wani ya zo da 10, wani ya zo da shida. A halin yanzu muna da mutane a cikin rijistar mu sun kai mutum 30 da wani abu. Waɗannan sauran mutum tara da suka ki amsa kira, to kamar sun yi fito na fito da hukuma ne. Sai mu sa kafar wando ɗaya da su. Su ne mutane kamar haka: Abba Burakita unguwar Ɗorayi, Cila Mai Doki unguwar Tudun Fulani, Uzaifa unguwar Yola, Hantar Daba Kwanar Disu, Bahago wanda aka fi kira Afa wanda ke kwana a makabartar Kuka Bulukiya, Sharu Gambo na unguwar Sharifai, Sharu Ali na unguwar Sharifai shima, da Ma'aruf Goma wanda yake unguwar Hanga, da kuma Zubairu Mai Dala da ke unguwar Yalwa.
To a taron manema labaran dai ya kuma lashi takobin sanya kafar wando ɗaya da masu ƙera wa 'yan daban makamai.
Idan mutum yaro ya zo ya kawo maka ya ce ga abin da za ka yi min, ka kuma fahimce shi cewa ba yaron kirki ba ne, baya cikin ƙungiyar mafarauta. Akwai shugaba mafarauta a nan garin a jihar Kano, tana da shugabanta, tana da sakatariyar nata. Za mu ci gaba da kiraye-kiraye. A yanzu mun bayyana sunayen makera kusan mutum shida, muna buƙatar da su zo zauren mu na tattaunawa mu wayar musu da kai. Idan ba su ji ba kuma, to su ma sai mu sa kafar wando ɗaya da su.
To da fatan dai Allah Ubangiji ya sa layar ta yi kyan rufi, za mu je ga Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanaki kan wani abinci da a yanzu al'umma suka mai da hankali a kan cinsa. Sai dai kuma al'ummar da dama na amfani da wannan abinci ne ba tare da sun san da me ake sarrafa shi ba. Hakan ta sa muka shiga cikin al'ummar muka kuma zagaya da tambayar mu.
Da me ake garin kwaki?
Wallahi ban san ba, ni da kawai ina ci.
Wai da me ake garin kwaki?
Garin kwaki. Dankali.
Garin kwaki da rogo ake yin sa mana.
Wai da me ake garin kwaki?
Garin kwaki masara.
Da me ake garin kwaki? Da doya ake yin shi. Doyar kudu ake samu ake yayyanka ta a bawon doya, amin. Bawon doya ake samu ake yayyankawa ake wannan ɗinsa da shi ake.
Mun kuma ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka san yadda ake sarrafa garin kwakin, wato ɗan Ladi Mainka, inda ya ce mana ana yin garin kwakin ne da rogo.
Cassava ɗin daga gona aka wanke, sai a ɓare, a sa shi a ruwa kamar wasu mintoci ɗin, sai a cire, ba zai daɗe ba. Sannan kuma sai a zo a size reduction ɗinsa.
Sai a goga shi kenan.
Yauwa, eh, sai a zo a yi frying ɗinsa.
A soya.
Eh, a soya ba ma, sannan sai an yi drilling ɗin ruwan jikinta sosai, eh, sai an ma, amma kuma akwai wanda suke sa mai manja, to manjan nan su sa shi zo na colour kenan. To suna gwanin kwaki na tuwo da shi da wasu ababen ɗin.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Aisha Ibrahim Abdul ɗin ce dai jarumar zakakurar da ta tsayuwar da kan sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.